Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce, ba a bar saye da siyar ba. Ba dai rabo da wani ba, mai da kamar saya ba zai yi wuya ba. Kowa ya shuka kairi to alkhairi za ya girba. Tsananin wuya da zafi mai sa macuci ya tuba. Kowa ya shuka sharri wata ran shi za ya girba. Za ya girba. Sadiq shi ya yi nisa.
Yau dai Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana, kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa, ga gimbiyar nan ta fito.
Wannan ce matar taka dama?
Eh, ita ce. Kun san juna ne?
A ban san ta ba, ba wani abu. Am daman da kana akwai inda zan wuce, ya kamata in zo in wuce kan nan laifi.
A'a, da Allah da ka Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki bane. Ka faɗa min gaskiya da Allah, me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne?
Kar ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu, na yi datti dama. Sai an jima.
Kamis. Me yake faruwa ne? Na ga tun da kika fito kika ga Dr. Kamis akan dining table ɗin nan. Kika fita daga hayyacinki. Me ya tsakaninki da shi?
A'a.
Ba komai. Babu.
A iya sani na, ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya, ba ki taɓa min ƙarya ba. Don haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis?
Dan Allah dan Annabi. Dan girman Kur'ani ka yi haƙuri ka yafe min, na haɗa ka da Allah da Annabi.
Amira, tun da na aure ki, baki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah ki faɗa min.
Afuwarka nake nema mijina. Idan ka bar ni haka wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raɓa gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiya ka kawai nake nema.
Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiya abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira?
Ɗana na shiga.
Oh my God. Sadiq.
Kai da matata kun bar ni a cikin duhu. Na tabbata akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuke ɓoye min. Ina so in sani, shin kun taɓa yin soyayya da ita ne kafin aure ta?
Sadiq, ko ɗaya ba mu taɓa yin soyayya da matarka Amira ba.
To idan ba ku taɓa soyayya da matata Amira ba, yaya aka yi da kuka haɗu da junan ku ka samu nutsuwa? Ita tana can tana kuka, tana roƙon gafarata. Kai kuma ga kanan a nan ko ido ba ka so ka haɗa da ni. Wanda yake faruwa ne? Me kuka aikata? Me kuke ɓoye min?
Sadiq, abubuwan da muka aikata ni da kai a baya ba za su bar mu mu samu nasara a cikin rayuwarmu ba. Amira da kake tunanin ka aura ba irin matar da kake tunanin kake so ka aura ba ne.
A'a Kamis, baka san matata Amira ba. Wata can ka sani wadda take kama da ita. Amma ni ban taɓa ganin mace mai kirki da ladabi kamar Amira matata ba.
Sadiq, baka fahimce ta ba ne. Amira ba ta cikin tsarin mata masu irin wannan halayen da ka zayyano. Amira mata ce da duk wani namiji zai nemi tsari da ita. Sadiq, ni na san ko ita wace ce.
Baka san Amira ba. A iya saninta da na yi, an tabbatar min da cewa duk faɗin unguwansu da ita ake kwatance wajen ladabi da addini da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sadiq, hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira bata bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Sadiq, matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Sadiq, ko ɗaya ba ƙazafi ne mata ba. Kai baka san siffofinta ba ne, amma ni na sani. Idan za ka bani dama, yanzu zan zayyano maka su. Kai ka san matarka da suna Amira, amma a gurin 'yan duniya sunanta Amira Badda Kama.
Ka ga yarinyar nan mai hankalin nan.
Gaskiya daga jiya hazan da aka yi ba, kuma garin ma ba wata rana ba.
Yanayin ya canza. Yanayin ya canza.
Gaskiya daga dukkan alamu garin na wani wurin an yi ruwa.
Ina wunin ku?
A ina ne?
Na gaji.
Ina gajiya. A dawo lafiya. Kai.
Gaskiya Malam Musa, da za a ce duk 'yan matan da suke layin nan su yi koyi da yadda yarinyar nan take, da an ji daɗi. Zai wahala ta zo wucewa ta ga mutane ba ta gaida su.
Ai shi yasa duk sanda na ga babanta sai na masa magana yarinyar nan. Sai ce dai a gida ma haka take.
Allah sarki.
Wallahi Allah. Tana da hankali yarinya. Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya. Amin. Assalamu alaikum baiwa Allah.
Amma alaikum assalam.
Allah ba za ki damu ba, na ɗan so yi magana da ke. Kai ka ji matsalan ku masu hijabi ne.
Amira, kin ga hutun da na ɗauka ya ƙare. Ya kamata kin ga yanzu na koma kudu. Amma ya kamata ki bi ni mu tafi tare.
Na ƙi, ba zan bi ka ba.
Saboda me? Kar da ki ce mini dama harkar kwalta kawai kika iya. Ba ki da 'yancin kanki da zaki babbar harka?
Zan yi rayuwa a duk inda nake son na yi ta, amma wannan fuskar tawa ba na son ne nesa da gida ta yadda za su gano cewa ni mutumiyar banza ce da 'yan gidanmu sannan kuma da 'yan unguwarmu.
Takun nan naki na burge ni, Amira. Wato har kina da wata fuska ma bayan wannan kenan.
Ni kaina takuna na burge ni, saboda a wani wajen wallahi tallahi baka isa kan magana ba, in ma kan magana sai na ci mutuncinka. A wani wajen kuma kai kanka sai ka ji tsoron ma matsowa kusa da ni. A ba ai fita goma fuska goma.
Nice baby, wannan takun naki fa me yi ne fa? Ki ce ɓadda kama kawai.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni mama.
Lafiya ba gajiya.
Na gajiya. Ya gida.
Lafiya ƙalau. Yawwa sannu.
Amira tana ciki kuwa?
Amira ta tafi makarantar Islamiyya. Ke baki je makarantar ba ne?
Ai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
An muku hutu? Makarantar Islamiyyan da kuke zuwa fa ke da Amira. Yanzu fa ta ɗau jakarta fa ta fita ce min ta tafi Islamiyya. Ni ban san an muku hutu ba, yanzu nan ta fita daga cikin gidan nan.
Ai kam dai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya kawo ta, zan ji dalilin da yasa aka mata hutu, ni ban sani ba, ta min ƙarya.
In ta zo a gaya mata na ba sai an jima.
To za ta ji da kyau. Ki gaida gida.
Ni ba ka san abin da ke haɗa ni da kai? Shi yasa wani lokaci wallahi in ka kira ni ma ban san zuwa saboda kana da son kanka da yawa.
Ba haka ba ne, yau babu wani abu ne wallahi. Amma kuma duk ba maganin san kai ba ne. Kin san me ke faruwa? Wani kuɗi ne za a sako min su yau. To tun ɗazu nake jira kuma kuɗin ba su shigo ba. Amma in Allah ya da next time baby zan miki girma, zan miki kyauta ta girma, zan baki abu mai kauri a hannunki.
Na ji dama na san haka za ka ce.
A haba baby, kar ki faɗa man, ni da ke fa din normal ne fa. Ba wani abu ni da ke du jamewa ne, ba wani ya ne. Kar ki damu, kar wani ranki ya ɓaci haka. Next time Allah da ba wani problem ko?
Malama Amira.
Na ina gajiya.
Lafiya.
Ya gida lafiya lau. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Kin dawo?
Wallahi kuwa na dawo. Yawa.
Amira, daga ina kike?
Daga makaranta.
Makaranta kuma? Ɗazun nan Haula ta zo ta neman ki, ta ce min bakin tafi makaranta. Na ce mata kin tafi makaranta. An muku hutu, ta kuma ta ce min an muku hutu kwana 3 da suka wuce.
Hutu kuma?
Kwarai da gaske.
Taɓija. To wallahi Haula ƙarya take miki. Umma, Haulan da ta daɗe ba ta zuwa makaranta? Koyan da fa aka yi a makarantar fa shi isa na daina mu'amala da ita saboda ba ta zuwa makaranta. Ai tuntuni muka daina ƙawance da ita, duk abin da ta ƙara zuwa ta gaya miki wallahi ƙarya take, ba ta makaranta, an daɗe da korarta, Umma.
Kwarai to, ni dai abin ya bani mamaki dan ni na san da an muku hutun nan da kin daɗe da gaya min, dan da ta gaya min har zuciyata ta buga. Ni na san bakya min ƙarya.
Umma, kin san ba ne miki ƙarya, me yasa zan miki ƙarya? Kin ga ki daina ɗaukan maganan Haula, ni fara da ifar daina ƙawance da ita, ko zuwa gidan nan ta ce ina ina, ki ce ke ma baki san inda nake ba. Ta daina zuwa inda nake saboda ita ba ta zuwa makaranta gaskiya.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Ya Allah. Kaga, gali dan Allah dan Annabi kai sauri mu tafi, ka kan lokacin makaranta ya zo kuma a tashi ba a gana dawo gida.
Ba matsala, karki damu, yanzu za mu wuce ko ina sigarar nan ne? Ko mun baro ta a mota. To amma fa gaskiya kin san kina ganganci ko?
Gangancin me nake yi?
To wai yanzu idan ƙawayenki suka ga kullum da safe kina shiga cikin kina shiga mai kyau ta kayan makaranta, kin fita makaranta amma kuma ba kiya zuwa makaranta, ya kike karewa?
Kai, ni fara na tashi zan shiga makaranta sai da na zagaye makarantar nan kaf na san cewa ba ni da ƙawa a ciki kuma ba wanda na sani, sannan na shige ta. Don haka ba wanda ya sanna a makaranta.
To amma ya kike da malamai gurin tuhumar makaranta an san ba kiya zuwa?
Ina fada saurayi a cikin malaman makarantar nan, duk abin da ka sani in shekara zan yi ban zo makaranta ba, ba wanda ya isa ya tare ni tuntuɓe ni me yasa, komai yana yi min.
To amma idan kika koma gida karatun da na san kina ɗan yi, to waye koya miki karatu ke da na san kullum muna kwalta?
Kaga, ni fa da safi da rana a gidanmu ni malama ce, amma daga yamma ta yi malanta ya ƙare.
Wato sai a ɓadda kama a bi ayarin shaiɗan.
To ai dole sai da ɓadda kama, tashi mu tafi.
Ɓadda kama,
ɓadda kama ba. Dole ai.
Yanzu sai ana ɗan duba a ga me aka manta. Jakakki ma?
Tana mota.
Ok, je zuwa. Ba zama. To ya goban?
Ba matsala goben.
Ok, zan kira ki a waya, insha Allah.
Wa, ni? Ai dina riƙe waya ne kwata-kwata.
Kin daina riƙe waya saboda me?
Kawai saboda waya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata yara, ya lalata musu rayuwarsu. Ya hana su karatu, ya gurɓatantar da su, shi isa ni kuma na ba mahaifiyata wayata ne.
Don Allah fa.
Wallahi fa.
Gaskiya har yadda mago kin gama rena mana hankali wallahi tallahi. Wani ke kina rena mutanen da suke iya ku hankali, amma ni ba abin da ya shafe na.
Yanzu dai kawai ka san me zai faru? Ma haɗu da kai a daidai nan wajen around 4.
4 o'clock?
Yeah.
Ok, to baki da matsala. Sauran sigaran fa.
Wai, da sha'ani.
In ba tsaro mutum ya shigar da ita gida mana. Kina musu mage da wuri.
Barka, ina gajiya, lafiya kalau, lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Lafiya dai?
Lafiya kalau. Wajen Amira na zo.
To, wajen Amira?
Na'am.
A to, ba damuwa, ba damuwa. Bari ai maka magana.
Alhamdulillah.
Yau.
Masha Allah.
Yau. To, na yi manta. Kina ina?
Ga ni nan.
Na sha'afa, akwai yaro da Allah da yake son ganin Amira a waje, na bar shi a waje, saboda haka ki tura ta don Allah.
To shi kenan, Allah da zan tura ta in ta zo ta.
Allah ki sauri.
To shi kenan.
Yawa, zan ɗan yi.
Fadda kama, ai dama na san kai ne.
Yau fa akwai casu.
Don Allah.
Misalin ƙarfe 4 na yamma.
A ina?
A gidan baban gwari.
Kai, gaskiya kamata ya ce mun halitta wajen nan kai. To kuma yau gashi ba makaranta ba, tana in kife su mu tafi.
Yanzu kina nufin ki ce yau ba za ki samu damar zuwa ba kenan?
Haba, in dai da alƙawari ai bai kamata in ba su kunya ba. Amma kuma kamata ya a ce a yau ƙawata ta yi rashin lafiya. Bari in duba an gani. Wace ce, wace ce, wace ce ba a kwantar a asibiti ba? Kai, kamata ya a ce yau Hauwa ta kwanta a asibiti.
Gaskiya dai.
Kuma na je gaishe ta a yau saboda a fan shekara ta kwanta.
Saboda halin 'yan sa ido ba?
Wallahi kuwa. Yanzu dai kawai ka ɓadda kama saboda 'yan sa ido, mu haɗu kawai a can.
Ai sa ido ba abin yi ba ne.
Sai kin yi sauri fa. Saboda kin san ba daɗewa za mu yi ba, kada lokaci ya ƙure mana ko? Kamar ya ba abin da za mu yi.
Saboda ba ni da lafiya.
To amma kin san ba ki da lafiya za ki sa in je in karɓi ɗaki?
To ai ina son magana da kai ne, shi isa na ce ka kama ɗaki.
Yanzu magana da za mu yi, dan Allah sai kin sa ni asara?
Mu shiga ɗaki in faɗa maka ita. Mu je.
Ina jinki.
Na je asibiti. An gwada ni, an shaida min da cewa ina da ciki.
To ki yanzu akan ciki shine zaki gaya mana magana, to me dan kin ciki ko yau kanki fara ko yau kika fara zubar da ciki ne?
Gali, ni ba wannan ya dame ni ba. Kawai na gaji da zubar da ciki ne. Kada nan gaba ya zo ya bani problem.
To ai da zai baki matsala da tana kina ga kin samu matsala. Ba wani matsala da zai baki, kawai ki je ki tambaye su inda ki je da aka saba cire miki cikin asibitin. Ki tambaya ki ji nawa ne kuɗin. Ko kin tambaya?
50,000.
Eh?
50,000 har da magunguna.
50,000? Gashi nan 55,000. Biyar ɗin kuɗin mashin. Ko in ce kuɗin adaidaita sahu. Ki je, idan an cire miki bayan kwana 2 kin ji sauƙi za ki iya dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko?
Ya kike jin cikin yanzu?
Da sauƙi, doctor, amma dai kawai ina ɗan ji kamar zan yi amai, yana ɗan taso ma.
Kwantar da hankalinki, aman ma in Allah yadda zuwa anjima zai tsaya ko? Yawa, sannan idan kika ɗan kwanta kika huta kamar awa 2, ki same ni a ofis, akwai magana da nake so in gaya miki. Ko? Sannu. Amira, akwai gagaruwar matsala fa.
Wannan wace irin matsala ce ka, doctor?
Kamar yadda na gaya miki a baya lokacin da na miki abortion na biyar, na ce kar ki kuskura ki sake a sake miki abortion. Amma baki ji magana ta ba, sai gashi kin sake yi an miki wani abortion ɗin, gaskiya akwai matsala.
Dakta, me kake shirin faɗa mu? Me ya faru?
Amira, abin da nake so in gaya miki shine mahaifarki ta samu matsala. Ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Sai da na gaya miki tun a baya cewa kar ki sake yin ciki in har ba buƙatar cikin nan kike ba. Da haka sai ki ɗau dangana ki haƙuri.
Gali, daktan da nake zuwa wajensa
Ya tabbatar min da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada. Kuma duk wa'innan abubuwan da muke aikatawa tare da kai nake yin sa. Dan Allah Gali, ka taimake ni.
In taimaka miki in yi miki me?
Kaga ka zo mu yi aure.
Ke yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu in na ce zan yi aure kuma in rasa wadda zan aura sai yar Titi Road, yar kwalta. Ki sannan zaki ce zan aure ki.
Gali, ni kake kallo kake kamantawa da wa'innan munanan kalaman?
To a cikin kalaman da na faɗo na kira miki, ki gaya min wani suna ne wanda bai yi daidai da ke ba. Za ki iya sauka daga motar nan.
Au, yau saboda ba ni da amfani a wajenka, Gali, ni kake cewa in fita daga motarka?
Ki fita daga motar nan da Allah, ko kuma ni in tashi in fitar da ki. An kika ba sa min gilas wallahi sai kin biya ni. Yar wahala kawai. Hauka nake yi zan aure ki dan. Eh, in ba dole ma zan yi rayuwa da ke ne.
Gaskiya na tausaya miki matuƙar tausayawa, domin ku a shaidawa mace a ce har abada ba za ta haihu ba.
Dan Allah Mustapha, ka taimaka min. In har baka da wacce za ka aura, ka taimaka ka aure ni, mu samu mu rufa wa junan mu asiri. Ka rufa min asiri, in gudu kunyar duniya. Don Allah Mustapha, ka taimaka ka aure ni.
Amira, aure fa kika ce? Haba. Sanin kanki ne fa, kin riga kin san cewa ni mutum ne mai son aihuwa. Kuma amma ke kanki kin san cewa ba za ki aihu ba, ni ma na san ba za ki aihu ba, amma kuma mu yaudari kanmu da haka? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ita ce gaskiyar abin da zan faɗa miki.
To shikenan. Na gode Mustapha.
Shikenan. Ta fi nono fari. Personally. Personally.
Sadiq, wannan ita ce gaskiyar magana akan rayuwar Amira. Sadiq, Amira ta lulluɓe maka ne, ta ɓoye maka, ta yi maka ƙarya Sadiq, saboda ka amince ka aure ta. Amma Amira ba irin matar da ya dace ka aura ba ce.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sadiq, sanin kanka ne mun aikata munanan ayyuka a cikin asibitin nan. Sanin kanka ne mun tura 'ya'yan jama'a da yawa. Mun tura su sun aikata aikin albasha. Wasunsu sun yi ciki sun dawo nan mun cire musu cikin nan. Sadiq, ta ina kake tunanin Allah zai ba mu mataye nagari?
Kana zaton cewa wannan masifar da ta same ni iyakacin nan za ta tsaya? To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintinin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Sadiq! Sadiq!
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke kake kashe 'ya'ya tun suna cikin cikin su. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin 'yata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu.
Sadiq, ya jikin naka?
Da sauƙi. Ina ji kamar ban samu larura mai yawa ba. Sai dai ina jin ƙuguna haka zuwa kan marata. Yana min ciwo sosai.
Sadiq, a sakamakon haɗarin nan da ka yi, ka samu wata lalura a jikinka wanda bai kamata kuma in ɓoye maka ba.
Kamis, wani irin larura ne wannan? Ka faɗa mun, kar ka ɓoye min komai.
Ka samu stroma a private area ɗinka, kuma ina fata ka fahimci abin da nake nufi. A sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, kana so ka ce mu ba zan taɓa haihuwa a rayuwata ba kenan?
Kusan hakan bincike na ya nuna min. Sadiq, ina so ka dawo da hankalinka wuri ɗaya. Ka ɗauka wannan ƙaddara ce daga Ubangiji kuma za ta iya faɗa a kan kowa.
Dama na faɗa maka. Musifar da ke biye da ni ya fi wanda ya faru tsakanina da Amira. Kuma gashi nan abin da nake faɗa maka ya kasance. Shikenan, tawa ta ƙare.
Sadiq, ka kyautata zato ga Ubangijinka. Duk laifin da bawa ya aikata wa Ubangiji, idan ya yi nadama ya roƙe shi gafara, Allah zai gafarta masa. Don haka Allah ya gafarta mana ga baki ɗayanmu.
Bawan Allah, me yake tafi da kai?
Malam, na aikata laifi mai girma a wajen Allah. Kuma ina tunanin idan na mutu, Allah ba zai gafarta min ba.
Bawan Allah, wannan magana taka ta yi nauyi da yawa. Domin Ubangijin halitta gafuru ne kuma rahimu ne. Duk abin da mutum zai aikata, dukkanin zunubin da zai aikata, komai girmansa, komai nauyinsa, in dai mutumin bawan Allah nan ya dawo, ya yi nadama, ya yi kyakkyawan tuba, ya fuskanci Ubangiji da istighfari, babu ko kokwanto Allah Ubangiji zai gafarta masa ko da zunubinsa ya kai yawan kumfa kogi.
Malam, ina cikin masifa. Ina cikin tashin hankali. Ina ji a raina malam kamar duk duniyan nan babu wanda girman zunubinsa ya kai nawa.
Kai ko bawan Allah, wani zunubi ka aikata har kake ganin duk duniya ba wanda yake da zunubi, duk duniya ba wanda yake da zunubi mai girma irin naka?
Malam, mai hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa na'alahu wa adalahu azaban aliman. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya kashe mumini yana mai ganganci, Allah Ubangiji zai tabbatar da shi a cikin wutar jahannama. Sannan Ubangiji ya ce ya tanadan masa da azaba wacce take mai raɗaɗi.
Yanzu malam, wannan shine hukuncin da Allah zai yi wa duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Eh, haka ne, wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon da za a yi masa kenan. Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, ka tabbatar da wannan maganar da ka gaya min gaskiya ne haka take? Ka tabbatar lafiyar ka kalau, ba kana cikin halin taɓin hankali?
Malam, lafiya ta kalau da hankalina. Kuma abin da na faɗa maka shi nake nufi. Wallahi na kashe mutane sun kai 1000 malam.
Kai kuwa ta wace hanya ka kashe rai haka barkatai? Kuma ta yaya aka yi haka?
Malam, ni likita ne. Ina da asibiti kuma asibiti na ya shahara. Amma ba ni da aiki sai cirewa mata ciki. Kuma wani cikin malam ya isa haihuwa. Wani kuma malam muna ji muna gani ɗan yana motsi. Amma za mu saka almakashi mu datsa shi, mu jajjaga shi, mu fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa. Kawai don a ba mu dukiya abin duniya. Malam, ta wannan hanya ne na kashe mutum 1000.
Hakika ka aikata zunubi mai girma a wajen Ubangiji. Saboda a duk halittar Ubangiji babu halittar da Allah ya fi so irin ɗan Adam. Allah yana son ɗan Adam. Duk wa'annan yaran da ka halakar, sai Allah Ubangiji ya tashe su a ranar gobe alkiyama kamar inda zai tashi kowa. Kuma gabaki ɗayansu sai sun zo sun riƙe ka suna tambayar ka dalilin abin da isa ka kashe su karɓa su da duniya. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Ɗayansu zai ci, da ka bar ni baka kashe ni ba, idan na zo duniya zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi wa Allah da'a. Gashi yanzu ka kashe ni baka zo duniya ba, ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa Ubangiji ba tun ina alamun zarra. Sai Allah Ubangiji ya yi maka hukuncin irin zaluncin da ka yi masa. Kuma ka san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inni haramta zulma ala nafsi wa ja'alahu bainakum muharraman fala tuzalimu. Kuma ragowar wa'annan 'ya'yan kusan su 1000, su ma sai Allah ya yi musu hukunci da kai.
Ba zan taɓa kuɓuta daga azabar Allah ba. Amma malam, bayan wannan hukuncin da karanto daga cikin Alƙur'ani, shin wata hanya zan bi wanda zan kuɓuta daga azabar da Allah ya fitarwa irin mutane iri na?
To, da yake Ubangiji rahamarsa tana da yawa, jinƙan Ubangiji da gafararsa tana da faɗi. Idan Allah ya sa ka kyautata niyyarka, ka gyara aikinka, baka sake komawa irin wancan abin da ka aikata ba, za ka iya samun Ubangiji ya gafarta maka abin da ka yi a baya. Duba da tarihin da yake nuna mana mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, da ya fuskanci Ubangiji da niyyar zai tuba, wannan mutum ba a zamanin al'umma Annabi Muhammad yake ba. Niyyarsa kawai sai ta janyo masa Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ina ganin watakila idan kai sa'a ka dimanci Ubangiji da kyakkyawan niyya bisa abin da kai, sai ya gafarta maka. Ubangiji Allah ya sauka.
Assalamu alaikum.
Me ka zo yi wajena?
Umma, ke mahaifiyata ce. Idan kowa zai guje ni a duniyar nan, na san ke ba za ki guje ni ba. Na zo ne in nemi gafara a wurinki, ki yafe mu, kuma in yi miki albishir Akan dukkan abin da yake min gargaɗi na sana'ata akan daina. Umma, na daina shi tuntuni. Kuma insha Allahu ba zan ƙara yi ba.
Sadiq, ka tabbatar ba yaudara ta ka zo kai ba. Gaskiya kake faɗa min ka daina aikata muguwar sana'ar da kake yi?
Umma, na daina. Wallahi Allah umma, na daina, ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah, Allah na gode ma da ka shirya min ɗana Sadiq. Allah kai ne kake shiryar da bayinka. Ya Allah na roƙe ka, ka shiryi bayinka duk wanda suka kauce hanya suke saba maka alfarmar zatinka. Alhamdulillah.
Insha Allahu ba zan ƙara aikatawa ba umma. Zan koma yin halattacciyar abin da ya kamata a cikin aiki da kitanci.
To alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Na gode.
Amin umma.
Allah ya maka albarka.
Ina za ki je?
Tun da ka dawo gidan nan, nake jiran ka ban takardata. Amma baka bani ba. Shi isa zan tafi gidanmu, don na san cewa bani da wani mutunci da kima yanzu a idon ka mijina. Na san Dr. Kamis ya riga ya faɗa maka cewa kowace ce ni. Wallahi kunya haɗa ido nake yi da kai.
Dago idan ki kalle ni matata. Ni ya kamata in ji kunyar haɗa ido da ke, domin abubuwan da na aikata sun fi naki muni.
Amma ina jin cewa abokinka ya rufa min asiri ne ko? Bai faɗa maka cewa na zubar da ciki har sau 5 ba, kuma bai shaida maka da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada.
Ya faɗa min komai, bai ɓoye min komai ba. Amma duk da haka, ina zaton kin fi ni matsayi a wajen Allah. Domin da wannan hannun nawa, na kashe jarirai sun fi 1000. Ina tsammanin aurenki da na yi shi ne sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya min tun a duniya kafin in koma gare shi. Na ɗauka cewa ni mai dabara ne. Ashe Allah shi ne mai hikima, shi ne mai buwaya. Don haka ki koma gidanki ki zauna. Ke ce matar da ya dace in ci gaba da zama da ita. Domin ni ma ba zan samu daman haihuwa ba.
Kana nufin ka ce min ni ce Allah ya zaɓa maka a matsayin matarka? Duk da halayya na wa'inda ba su da kyau?
Ke ce kika fi dacewa da ki zauna a matsayin matata. Ina roƙon Allah ya sa jarabtan da zai mana kan waɗannan abubuwan da muka aikata a duniya ya zama na wannan shine ya zama na ƙarshe.
Amin ya Allah.
Ki mai da kayanki ciki. Sannan ku. Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni taƙi. To ku ɗan roƙar min ita mana ko za ta iya ɗago fuska ta kalle ni?
Ba za maka aji nake ba, makaranta ne ke hana ni.
Kina so ki ce kin karɓi soyayya ta?
Na amince.
Yes!
Uban wa ya kawo ka gidana ka tsaya kana hira da yata? Waye ubanka a garin nan?
Mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka.